Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, littafi na uku. Kuna tare da ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, mawallafi kuma makarancin wannan littafi. A karatu na baya mun tsaya inda Shehu Babila, shugaban wannan makaranta, ya ja Ahmad cikin wannan ɗakin karatu domin ba shi kyautar littafi guda. A daidai wannan lokaci Shehu Babila ya bayyana wa Ahmad cewa inda yana son wannan littattafai da suke mataki na ƙarshe, to sai dai ya ba shi waƙan makabarta a sakamakon haka. Shekaru da dama Ikenga ya zo yana son wannan littafi da na ce zan baka, amma shi ma ba zai iya ba da abin da muka tambaya ba, kamar yadda kai ma yanzu kake ji ba za ka iya ba da waƙan makabarta ba. Sabida haka ya tafi sau uku yana dawowa, yana kawo wasu abubuwa a maimakon abin da muka tambaya, amma muka ƙi. Ina kyautata zaton kai ma idan ka tafi za ka dawo. Kada ka ga kamar mun matsa, amma idan cewa bayarwa muke ba ma karɓa, da yanzu mun rasa komai cikin shekaru 1000 da suka wuce a wannan ɗakin karatu. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Ahmad ya ja dogon numfashi ya gyaɗa kai, lallai ya fahimci yadda abin yake, ko shi ne zai iya yin makamancin haka, amma duk da haka bai yadda cewa darajar littafin da shehun zai ba shi ta kai darajar waƙar makabarta ba. Kuma idan ya ba da waƙar, hakan na nuna cewa wani zai iya mallakar sirrikan gidansu. Lallai ko da zai duba wannan al'amari, to yana buƙatar lokaci. Wani abu da ya tsaya masa a rai shine ragowar littafan guda biyu da ke hawa na ƙarshen. Babila ya ce masa akwai littafi guda uku kacal, ya gaya masa ɗaya yana magana ne akan yaƙutin Izza, amma bai gaya masa sunansa ba, sai kuma ragowar guda biyun wanda bai faɗa masa su ba. Baka gaya min sunan littafin ba, sannan kuma ina so na san ragowar littattafai guda biyun da suke kai idan zai yiwu. Babila ya ƙyalƙyale da dariya. Kowa ya zo sai ya yi wannan tambaya, sarkin sarki kaɗai na taɓa bawa amsa, saboda ta bani wani abu a maimako. Idan za ka iya bani wani abu a maimako, kai ma zan gaya maka sunansu. Ahmad ya haɗe gira. Wai kai malami ne ko kuma ɗan kasuwa? Duk abubuwanka na ciniki ne, ɗazu ka ce kana son waƙan makabarta, yanzu kuma me kake so? Shehu Babila ya gyaɗa kai. Idan ba a haka, da tuni makarantar Babila ta rushe. Yawan abin da na sani da abin da Kuyuris ai yake tsoron na faɗa a duniya su ne suke riƙe da wannan makaranta. Duk abin da aka gaya min ina ba da alƙawarin shekara guda kafin na gaya wani. Za ka iya kwantar da hankalinka cewa babu wanda zai san abin da ka gaya min sai bayan shekara guda. Ahmad ya ɗaga kafaɗa. Amma ka san akwai fasahar da ake iya amfani da ita a karanta tunanin mutum ko? Babila ya ja dogon numfashi, sannan a karo na farko fuskarsa ta canza zuwa kamala da izza. Ko Kuyuris ai bai isa ya karanta tunanina ba. Ni ne na ƙirƙiro fasahar sarrafa tunani a duk faɗin duniya. Ni ne Abarai Bayajidda, yayan Amrai Kugwe Bayajidda. Abarai. Ahmad ya zare ido cikin mamaki. Domin tabbas ya taɓa jin wannan suna, amma kuma ya manta ina. Amma bai manta sunan Amrai Kugwe ba da kuma sunan Bayajidda. Kai ma ɗan uwan Ikenga ne kenan? Shehu Babila ya gyaɗa kai, a'a. Shi Ikenga o Bayajidda ai ba hakikanin jinin Bayajidda ba ne. Mutane ba su sani ba, amma shi ma ta ɓangaren uwa ya gaji jinin Bayajidda kamar kai. An ɓoye sunan ne saboda kada maƙiya mahaifinsa su cin masa. Ka taɓa jin sunan Fir'aunu? Ahmad ya girgiza kai. Sunan sarauta ne a yankin gabas, ni kaina ban san asalin alaƙar wannan sarauta da gidan Oduduwa ba. Amma duk da haka, sarakunan gidan sunansu kenan. Ikenga Fir'aunu Oduduwa, jikan sarkin Ekwatora na farko Fir'auna na ɗaya, wanda ya auri ɗaya daga cikin 'ya'yan gidanka a farkon lokaci. Ahmad ya juyo cikin sauri ya fuskanci Shehu Babila. Sunan Babila da kuma kasancewarsa yayan Amra Kugiyu bai dame shi ba. Kasancewar Ikenga ba ɗan asalin ƙabilar Bayajidda ba ne, shi ma bai dame shi ba. Kasancewar baban Ikenga shi ne tsohon sarkin Ekwatora, wannan ma bai dame shi ba. Babban abin da ya dame shi shine an ce kakan Ikenga ya auri ɗaya daga cikin mutanensa a farkon lokaci.
Wace ce a ciki? Duk cikin mutanensa da mutanen Lamaru da baya iya tunano wata tsohuwa wadda ta kai ta auri kakan Ikenga, amma bai san su ba sosai, wataƙila akwai wadda ta kubce masa. Yana buƙatar ya san sunan domin ya tambaya. Suna? Shehu Babila ya girgiza kai. A'a, ai tuni na wuce iyakata. Na faɗa maka abubuwan da bai kamata ka sani ba. Inda kana so ka sani, sai dai ka bayar da wani abu a sakamako. Me kake so? Wani ɗan ƙaramin murmushi na farin ciki ya gilma ta idanun Shehu Babila. Sai wanda ya nutsu sosai zai gani, domin bai fi daƙiƙa ɗaya ba ya ɓace, amma duk da haka Ahmad ya gani. Ina so ka bani dama na karanta tunanin ruhin Hidaya. Ahmad ya cije harshe game da harara, amma ka zare ku? Ko ɗaya, in ji Shehu Babila. Na san ka san dokar ruhin Deba, ba za a iya gaya maka komai ba, kuma ba za ta iya baka labarin komai ba. Daga sanda ka haɗe da ruhin za ka shiga Deba, amma kuma duk wani abu da ke cikin ƙwaƙwalwar ruhin zai goge. A taƙaice kai ma ba za ka samu komai ba. Ni na rasa, kai ma ka rasa. Amma idan ka banni na karanta tunaninta a yanzu kafin ya goge, zan sanar da kai abin da na gani. Kaga ni na samu, kai ma kuma ka samu. Ahmad ya dube shi a hasale ce. Kuma mai zai hana ka canza abin da ka gani, ko kuma ka gaya min wani abin na daban, ko kuma ka rage abin da ka gani? Za ka iya ganin wakan makabarta a ciki, kaga baka buƙatar ta kenan. Wannan shayi ne kawai maras kari, ba zai taɓa yiwuwa na bari ka karanta tunanin Hidaya ba. Haka ne, in ji Shehu Babila. Baka da wani dalili da za ka amince min a yanzu, amma ka je ka yi tunani akan maganata. Duk sanda ka shirya, ka zo Babila ƙofar mahu da take, muna nan muna jiran ka. Shehu Babila ya juya zai tafi, amma Ahmad ya sha gabansa. Zan ba da wani abu amma ban da wannan. Suna kawai nake so na ci. Babila ya ja dogon numfashi ya kalli sama tsawon lokaci yana tunani. Ka san ba ku kaɗai ne kuka ribaci ƙabilan Nara ba. A farkon lokaci, Eriyon ya ribaci ƙabilan Nara ya ƙarfafa jininsa. A dogon zaure, a dogon zango, ƙabilar Oduduwa su ne suka ribaci ƙabilar Nara suka ƙarfafa jininsu. A rawar sani kuma Biyanzin ne ya ribaci ƙabilar Nara ya samar da fasaha jini uku. A wannan zamani kai ma ka bi sahun kakanka Eriyon kana ribata ƙabilar Nara. A tunaninka me yasa kake da fasahar mutuwa wadda ta sarki Aldama wanda ya fi ka ƙarfin jini ba shi da ita? A tunaninka ta yaya jininka ya iya ɗaukar waƙan maƙabarta a cikin dare ɗaya? A tunaninka ta yaya Ikenga ya mallaki fasahar Shebal Shisu wadda ba ta gidansu ba? Ƙarfin jinin Nara, ƙabila wadda ba ta da ƙarfin faɗa, amma duk wanda ya haɗa jini da su sai ya yi suna. Ahmad bai san sanda ya tafi kwalar Shehu Babila ba yana haki, domin ya fara gane inda labarin ya dosa. Wai me kake nufi ne? Shehu Babila ya ajiye zuciya ya ce, Nostalgia Nara ita ce matar Fir'aunu na farko, wanda hakan zai mayar da ita kakar Ikenga kenan. Idan baka yadda ba ka tambaye ta Yadara ko kuma Zaki da za su gaya ma. Amma kai cikakken maƙaryaci ne. Yaushe Nostalgia ta taɓa zuwa sashen Equatorial, yaushe har ta auri kakan Ikenga? Shehu Babila ya ɗaga hannunsa cikin bayani. A, baka gane ba. Uzzis, Rafiya da Nara, ai duk suna da sirrin mutuwa. Shine abin da yasa ake amfani da su wajen fasahar jini uku. Dukkaninsu sun gagar mutuwa. Kana tunanin, kana nufin ka ce an kashe ta a wancan zamanin dawowa te? In ji Ahmad. Kada ka manta, baka biya komai ba nake baka wannan labari. Idan kana so ka ji asalin labarin da yadda ya faru, sai ka kawo wani abu a bakaci, in ji Shehu Babila. Babila ya miƙa hannunsa inda ɗaya daga cikin littattafan da ke gabansa ya taso ya tsaya a kan iska a gaban Ahmad. A jikin littafin an sa ƙabilun farkon lokaci. Ya miƙa wa Ahmad littafin yana mai cewa ka karanta wannan a matsayin kyauta, akwai bayani akan ƙabilan Nara. Duk sanda ka shirya ka dawo ina nan akan bakata. Ahmad ya cije haƙoransa yana wuci, ba abin ya rufe Babila da duka ba. Bayan ɗan lokaci ya sake shi ya fice daga cikin ɗakin karatun ba tare da yi wa kowa sallama ba, ya fice daga Babila ya nufi sashen Ekwatora. Bari mu koma garin Ja Gefen bangon arewa. Wannan gari shine gari mafi kusanci da bangon arewa akan doron ƙasa na shida. Wannan gari yana da cikakkiyar ‘yantacciyar daula. Yana daga cikin ‘yantacciyar daula kuma yana da kusanci sosai da bangon ta yadda kana hango shi tun daga tsakiyar garin. Garin jagari ne wanda aka gina shi da jan bulo. Asalin jan bulon an yi shi ne daga jar ƙasar da ke bayan garin. Akwai wani makeken rami wanda aka samar da shi sabida haƙar ƙasar da ake yi domin ginin wannan gari. Akan hango wannan rami tun daga nisan tafiyan mako ɗaya akan ingarman doki. A daidai wannan lokaci Ahmad yana hango wannan rami daga inda yake. A lokaci na farko tun sanda ya ɗauko hanyarsa ta komawa sashen Equatorial, ya tsaya yana kallon wannan rami. Zurfin ramin ya kai yadda ba a hango ƙarshensa ko kaɗan. Faɗinsa kuma ya fi girman gari sau uku. Saboda yanayi na damuwa da kuma kusancin wannan rami da gari, sai zaizayar ƙasa ta fara damun garin, musamman sashen garin da ke maƙwabtaka da ramin. Gashi kuma ba su da matsera tunda a bayansu bango ne, a gabansu kuma rami. Ahmad ya hangi wasu mutum bakwai sun tsaya a bakin ramin suna zana hatimin izza. Bayan sun gama, sai wani ƙatoton allo na haske ya taso ya shiga tsakanin ramin da garin. Daga can bayan wannan mutane akwai wasu dakaru sama da mutane 100 suna ran gadin wannan katanga. Da yawansu masu gadin bango ne suka gangaro ƙasa. Ana cikin haka Ahmad ya gilma ta saman wannan allo hasken da niyyar wucewa ta sama, amma yana gilmawa sai bangon ya fara kirkiɗi yana rawa. Cikin daƙiƙa kaɗan ya daddare ya ɓace kamar ba a taɓa yinsa ba. Ahmad bai ankare ba sai kawai ganin wannan mutum bakwai ya yi sun sha gabansa. Ahmad ya ja ya tsaya yana kallon su. Mai jan gashi, yanzu na tsakiyar. Baka san an hana wucewa ta saman wannan gari ba, gashi ka rusa mana abin da muka yi sati muna ginawa. Ahmad ya ja numfashi a hankali, babu dalilin da zai sa ya firgita sammai. Ban sani ba, ku yi haƙuri. Yana rufe baki ya juya zai wuce, amma suka ƙara shan gabansa. Malam mai jan gashi, baka gane girman laifinka ba. Kaban shi su. Ahmad ya ɓace daga inda yake. Bai bayyana a ko'ina ba sai a cikin garin. Babu wanda a cikinsu ya ga ƙyallin Ahmad ko kuma ma inda yake. Abu na ƙarshe kawai da suka jiyo shi ne ɗalasimin da ya furta na kaban shi su. Ahmad ya bayyana a gefen wata kasuwa inda nan take ya nufi wani ƙaton shago na siyar da fura da nono. Ya nemi kujera ya zauna. Wani mutum ya nufo inda yake miƙa masa takardar bayani akan abincin da ake sayarwa a wajen. Ahmad ya duba a hankali kafin ya zaɓa. Ya kula cewa mutumin yana ta kallon miyurarsa da kuma kamanninsa, amma Ahmad bai damu ba. Ya ci gaba da zamansa yana shan iska. Bayan ɗan lokaci mutumin ya dawo da ƙwaryar fura da nono da nama a gabansa. Yana ajiyewa, Ahmad ya gano cewa an saka maganin bacci a ciki amma ko a jikinsa. Ya ɗaga furar ya kurɓa sannan ya bi ta da nama. Kai! Ya kira mai wajen. A kawo min farin yaji. Ahmad yana dangwalar yajin yana cin nama sannan yana korawa da fura. A ɗaya hannunsa yana karanta littafin da Abara ya bashi. Can bayan 'yan daƙiƙu ya fara jin bacci, saboda haka ya mai da littafin aljihu yake shingiɗe ya rufe ido. Bayan tsawon lokaci ya farka ya gan shi a cikin ɗakin kurkuku a ɗaure cikin farar laya. Ahmad, Ahmad, wata murya ta kira shi cikin ƙinƙina. Yana ɗaga ido ya kalli mai maganar, inda ya arba da wata tsaleliyar budurwa cikin kayan yaƙin rundunar Ururu. Ahmad ya duba budurwa ya ce, Shal. Asalin sunan wannan budurwa Shaldisa, amma tun suna yara Ahmad yake ƙoƙarin yake tsokanarta yana canza mata sunan zuwa Shal. Maimakon ta jawo shi, daɗin sunan take ji. Sun yi makaranta tare da Ahmad kuma ba don Zakid ya hana ba, da tare za su zana jaraba ɗaukan aikin mayaƙan Ururu. Shaldisa ita kaɗai ta zana wannan jarabawa kuma ta ci, wanda shi ne asalin rabuwarsu da Ahmad tun suna yara 'yan shekaru 9. Bayan ta ci jaraba aka kai ta doron ƙasa na shida, shi kuma Ahmad ya ci gaba da rayuwarsa a doron ƙasa na uku. Yau shekararsa sama da 10 kenan ba su haɗu ba. Shal, a nan kike aiki dama?
A kullum idan na ganka a jarida sai na yi mamaki. Ban taɓa tunanin za ka juya wa mayaƙan Ururu baya ba yadda kake so ka zama ɗaya daga cikinsu. In ji Shal. Ahmad ya ajiye zuciya. Akwai wani lokaci da ba shi da buri sai ya zama kwamanda a rundunar mayaƙan Ururu. Ba don komai ba saboda silkensu mai sheƙi baƙi da kuma ratsin fari, silken da aka gina da ruwan yaƙutun izza zuriya. A lokacin suna 'yan shekara 7, Ahmad da Shaldisa su kallaɓe a kan hanya su kalli kayan kwamandojin idan za su wuce. Irin wannan kaya su ne sak a jikin Shaldisa, tun daga inda yake yana hango sheƙinsu da walwali irin na yaƙutu. Shaldisa ta ɗaure dogon gashinta inda ta fito da shi ta ƙasan hular silken da ke kanta. Kin cika burinki na zama kwamanda, dama wannan kike so. Ko wayar garin kan yi ma ba kya yi a yanzu. Kai ma ɗin ai burinka kenan, in ji Shaldisa. Ajiye wannan a gefe, ka ɗauki hanya kana so ka hala kanka. Ni ce ta hannun daman Haruta Ururu, kuma a yanzu idan na ce a yi maka afuwa za ka dawo cikinmu zai yarda a yi maka afuwa. Duk wannan kuɗin da aka saka maka za a ajiye shi a cire shi. Ka daina wannan rigima, ka ji Ahmad san. A ƙarshe ta sassauta muryarta. Maimakon ya ba da amsa sai ya haɗe gida cikin tsokana ya ce Ahmad san kuma. Ke kika ce kin daina faɗa sunan nan fa. Shaldisa ta fashe da dariya a karo na farko, kai ma ai ka ce ka daina faɗar Shal, amma kuma ga shi har yanzu kana faɗa. Bayan ɗan lokaci Shaldisa ta kori masu gadin da ke wajen, ta buɗe ƙofar kurkukun ta shiga ta zauna a kusa da Ahmad. Bayan ɗan lokaci ta ja jan gashin kan Ahmad a hankali, sannan ta hura iskar bakinta a kai. Yaushe gashinka ya koma ja? Ka fi kyau a da da gashinka yake baƙi, kuma a yaushe ka daina ɗaura jan ƙyalle a goshinka? Ka tuna sanda na kwance ƙyallen kanka kana bacci a gidanmu? Maimakon ya bata amsa sai ya ƙara canza zancen yana cewa ina mama. Shaldisa ta ja dogon numfashi ta sunkuyi da kai ta ce hehe, har yanzu tana nan tana magana aurenmu da kai. Ahmad ya fashe da dariya ya dubi Shal ya ce duk sanda ta yi maganar sai fuskarki ta yi jajawur, har yau na rasa kunya ce ko kuma yarinta. Shaldisa ta dube shi ta ce ka ji da shi, har Hidaya ka gaya wa kana so na, ai ta gaya min, kana tunanin ba ta gaya min ba. Nan take ta tsaya ta riƙe hannun Ahmad cikin ƙwalla. Ya haƙurin mu na Hidaya, har gidanku na je na yi gaisuwa, amma babu kowa sai ɗan tsoho. Na yi zaton zan samu koda dattijo zaki ne a gida. Ahmad ya jim tsawon lokaci bai ce komai ba. Can bayan jimawa ya dube ta ce haƙuri da godiya. Bayan ɗan lokaci Ahmad ya tsinke ankokin da ke jikinsa ya cire farar laya ya miƙe. Na gane yanayin izzaki, daga yau zan ringa kawo miki ziyara har wannan gari. In ma ba a nan ba duk inda kike zan yi amfani da zaren izza na zo inda kike na kawo miki ziyara. Shal ta miƙe a hankali, idanu cike da ƙwalla ta rungume Ahmad. Ina kewar yarintanmu. Kowa a cikinmu ya yi nasa waje, shekaru 6 ban ga Shinal da Adam ba. Aji da Zabari duk sun zama 'yan kasuwa. Kada ku mutu ku banni ni kaɗai, ku bari na fara mutuwa kun ji. In ji Shal. Ahmad ya yi doguwar ajiyar zuciya sannan a wani salo na tsokana ya ja da baya ya dube ta yana cewa Shal, wai har yanzu dama kina so na? Kafin ya rufe baki ta dake shi da ƙafa a hannu. Bashiri, Ahmad ya tsalle gefe guda yana hararta cikin wasa yana cewa dama can kin saba halinki ne, kai ma ai halinka ne. Bayan tsawon lokaci Ahmad da Shal suka yi sallama. Ahmad ya ci gaba da tafiya zuwa kurkukun Bango. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 3. Kuna tare da ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, mawallafi wannan littafi kuma wanda yake karanto muku shi. Kada dai a manta a danna mana subscribe na wannan tasha idan ba a yi ba, ko kuma idan kuna son littafin. Sannan kuma idan kuna da wata tambaya ku yi ta a cikin comment, in ma fatan alheri ne kuke da shi, shi ma za ku iya sawa a cikin comment. Insha Allahu za mu ba ku amsa. Sai a biyo mu a shiri na gaba domin jin Yadda za ta kaya idan Ahmad ya koma sashen Ekwatora ya je ya tarar da mutanensa a halin da suke ciki na kasancewar babu Nusi. Sannan ma kuma kafin ma ya koma, shin ragowar sadaukai da masu gadin wannan gari za su bar shi ya fita? A biyo mu dai a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.